Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida mai tarin albarka, malamanmu, mazanmu da matanmu, shugabanninmu gaba ɗaya, shugabanmu na wannan gida, muna maka marhaba da zuwa, muna maka marhaba da zuwa, lale lale, ka dawo lafiya. Allah ƙara mana soyayya, ya nuna mana kowane shekara da ya sa duk musulmi wanda suke cikin wannan gida, Allah ya amsa wannan addu'o'i da ka yi mana gaba ɗayanmu. Allah ya sa mu ma wani shekara a je da mu bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode sosai, mun gode da wannan gudunmawa da wannan addu'o'i da kuke mana. Mun gode sosai. Ni ma ga wani jaraba da zan ɗan bayar haka. Yawwa, sai a jaraba sosai, abin ne ya shafi jama'a ne sosai. Zan yi bayani a kansa kamar haka insha Allahu. Wannan sirri duk wanda yake kamar neman abubuwa na jama'a, na ɗaukaka, na farin jini, don wallahi wannan sirri mujarrabin sirri ne. Na gwada, don na gwada, na gwada, na gwada, na yi, na gani. A yanzu haka na sake na sa an rubuta mini, yanzu haka ina zaune da shi, zan fara aiki da shi kenan wallahi. Wannan sirri babban sirri ne, sai a jarraba sosai. Abun ne ya shafi jama'a, ɗaukaka, farin jini sosai na jama'a, ana neman ɗaukaka da farin jini sosai. To wannan sirri duka yana aiki. Abun ne ya shafi abubuwansa yana da yawa. Kowa san sirri na Alam Nashara, ga huɗubansa, ga hatiminsa, ga Alam Nashara. Za a rubuta Alam Nashara ne kamar haka. Za a rubuta Alam Nashara ƙafa 99. In aka rubuta Alam Nashara ƙafa 99, to daga kan wurin rubutun nan na ƙasa wanda aka ɗan ja shi baya, to wannan huɗuba ne. Daga wurin Allahumma as'aluka ya Allahu ya waduduna, daga kan shi zuwa Muhammadu Habibu Rabbil Alamin, zuwa ƙarshen shi kenan. Wannan huɗuban za a rubuta ƙafa ɗaya. Amma Alam Nashara za a rubuta Alam Nashara laka sadaraka har ƙarshe ƙafa 99. In aka rubuta ƙafa 99, sai a zo kuma sai a rubuta wannan huɗuban ƙafa ɗaya tak za a rubuta shi. Aka rubuta ƙafa ɗaya, to sai a zo sai a rubuta wannan hatimi wanda kuke ganin shi a ƙasa kamar haka. Za a rubuta shi ƙafa 9 ne. Ƙafa 9 za a rubuta wannan hatimi, sai a wanke shi da ruwa. In aka wanke rubutun gaba ɗaya da ruwa da hatimi aka wanke, sai a zuba a gora. Aka zuba a gora, to sai a dinga ɗan shafe jiki da shi, ana shafe jiki, ana shafe jiki, ana shafe jiki har tsawon sati ɗaya. Amma wanda aka rubuta, ba wai kullum za a dinga yin rubutu ba ne. Wanda aka rubuta shi za a dinga shafe jiki da shi, a dinga shafe jiki da shi, a dinga shafe jiki da shi har tsawon sati ɗaya kana shafe wannan rubutu da ka tara a goran. Insha Allahu Rabbi, wallahi za ka ga tarin jama'a, za ka ga buɗi na jama'a, za ka ga jama'a wanda za su dinga kawo maka kuɗi, manya-manyan kuɗi. Insha Allah wannan sirri mujarrabi ne, a gwada. An bayar kowa da kowa a gwada. Insha Allah za a fito za a yi magana cikinsa. Na gode sosai, na gode sosai. Allah bar zumunci, Allah ƙara soyayya. Ko ƙarin bayani, akwai mai buƙatan ƙarin bayani a cikinsa, sai a kira ni ta wannan lamba 080 65 59 62 40. Insha Allah, na gode sosai, na gode.